Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Fitar rana kashi na 38. Sai da ya ƙare mata kallo daga sama har ƙasa, don har ta iso gare shi kanta na kallon ƙasa. Za ta tsuguna ƙasa ta gaishe shi, ya saurin ɗaga ta, ya jawo ta cikin motar ya ɗora ta akan cinyarsa. Cikin jin kunya ta rufe fuskarta ta ƙi haɗa ido da shi. Murmushi yayi, yana jin yadda gaba ɗaya jikinta yake fitar da wani sassanyen ƙamshin turaren humra. A hankali ya kai hancinsa gefen wuyarta yana sunsuna, sai kuma ya ɗan ɗago ya dube ta, tare da faɗin, "Kina ƙamshi mai daɗi." Da kyar Wasimi ta ɗago idonta ta ɗan kalle shi, saboda bugun da zuciyarta take a kansa mai tsanani. Ta kai hannunta kan sajensa da ke matuƙar burge ta tana shafa a hankali. Ganin yana neman narke mata gabanta ya hau faɗuwa, ta soma kicikicin sauka daga kan cinyarsa. Amma sai ya sake rungume ta, hakan ya sa ta lafiya a ƙirjinsa. Shi kuma ya jingina bayansa a kujerar mota yana lumshe idanunsa, tare da sake jikinsa kamar mai bacci. Jin shirin ya yi yawa ya sa ta kira sunan shi, sai dai bai amsa ba. Can kuma ya buɗe lumsassun idanunsa ya kalle ta. Suna haɗa ido ta sauke wata sassanyar ajiyar zuciya. Murmushi Tahir sannan ya tashi rungume da ita a jikinsa. Bai dire ta ko ina ba sai ɗakin shi, a kan gadon da ta kimtsa mishi ya bala'in kyau. Sai kuma ya rankwafo ya sumbaci goshinta, sannan ya ƙyale ta ya hau rage kayan jikinsa, ya shiga ban ɗaki don ya wanka. Ba su sako ƙasa ba har sai da aka yi magariba. Wasimi ta fito tana duba abincin, sai ta ga ashe ma bai ci ba. Daidai lokacin shi kuma ya dawo daga masallaci sanye da ƙananan kaya. Isowa ya gare ta fuskarsa da murmushi, ya ɗan ja kumatunta yana faɗin, "Ya aka yi ne, matar Tahir?" Ji ta kamar za ta sume dan daɗi. Cikin ladabi ta ce, "Ya yau ba za ka ci abincin ba ne?" Ya ja hannunta zuwa gare shi yana faɗin, "Zan ci, so nake ne sallar isha. Yadda ba za ki cika min ciki na in kasa tashi ba. Kuma yau hannuna yana ciwo, don haka ke ce za ki bani a baki." Da sauri ta kalli hannun nasa don ta ɗauka da gaske yake ya ji ciwon. Duk da bata gani ba amma ta ji tausayinsa. "Me ya same ka, yaya?" Ya yi murmushi yana shafa gefen fuskarta. "Sai mun je cin abincin sannan zan faɗa miki." Sai ta sauke numfashi ta amsa da oke. Bayan kamar minti 30 ya canza kayan jikinsa zuwa jallabiya, ya koma masallaci don yin sallar isha. Karfe 8 daidai ya dawo gidan riƙe da wasu madaidaicin ledoji na shopping a hannunsa. Tun kafin ta ƙaraso wajen ta soma jin wani irin daddaɗan ƙamshin gasasshen kaza na tashi. Ɗaya leda kuma bata san ko menene a ciki ba. Kallanta ya daga can, ya ce, "Ki zauna a nan, ina zuwa." Sannan ya wuce sama ɗakin shi. Ta ƙarasa wajen leda ta zauna, sannan ta buɗe. Sai ta ga gasasshiyar kaza da wani abu mai kamar balangu a cikin jarida. Ta kyaɓe baki ta rufe. Ɗaya ledar kuma kayan lemo ne masu sanyi. Rufewa ta ta koma tana kallon TV. Can sai gashi ya sauko, jikinsa na fidda wani ƙamshi mai daɗi. Daga shi sai wata baƙar vest mai kauri da ta kama jikinsa, sai kuma gajeren wando fari. Sai fata shi ta yi wani irin fresh a cikin rigar, kasancewarsa mai hasken fata. Satar kallon shi ta dinga yi har ya zo ya tsaya a kanta, ya miƙo mata hannunsa ba tare da ya ce komai ba. Tana miƙa masa nata hannun ya jawo ta suka yi waje, yana rungume da ita a gefen shi. Gaban motarsa suka tsaya. Ya sake ta ya buɗe gidan baya, ya tattaro jakar laptop ɗinsa da wasu 'yan abubuwansa da yake buƙata, wanda ya manta su a motar ɗazu. Wasime ta taya shi riƙe wasu daga cikin kayan suka koma gida. Sai ya amshi kayan duka a hannunta ya ce mata ta sauko da abincin ƙasa, ta kawo musu nan tsakiyar falo don a nan za su ci ba a kan dining ba. Shi kuma ya wuce ɗakinsa da kayan. Wasime ta juya ta hau tattaro kayan da ke saman dining, do ta sauko da su ƙasa ta jera sa inda suke yawan zama su ci abinci. Kusan komai da ke wajen sai da ya sa ta buɗe shi, sannan suka soma cin abincin yana bata a baki, ita ma tana bashi, har suka cika cikinsu. Sannan suka tattare wajen suka gyara. Sun daɗe a falon suna kallon wani American film na Marvel kafin Wasimi ta zame jikinta a nashi ta yi hanyar ɗakinta ta kwanta. Shi ma yau ɗakinsa ya je ya malale don ya huce gajiyar jarabawa da aiki da gaɓoɓin jikinsa suka kwasa. Washe gari haka ya tashi da tunanin iyayensa a cikin ransa, don fushin da yake da su bai hana shi jin kewarsu ba. Yana muradin sake kasancewa tare da su, yana kuma son ganin fuskokinsu. Har ya je masallaci sallar asuba ya dawo bai daina tunaninsu ba, har wani baccin ya sake ɗaukarsa. Bai farka ba sai 10 na safe. Jikinsa a watsake ya tashi don bai saba samun bacci mai yawa har zuwa wannan lokacin ba. Ga shi bai da wata damuwar jarabawa a kan shi, bare wani aiki. Sabida an ba su hutun sati 2 don su ɗan huta kafin sakamakonsu ya fito. Wanka ya faɗa. Ya daɗe yana wankan cikin tunanin yadda zai soma kashe kuɗaɗensa da suka shigo jiya, don har yanzu bai taɓa ko sisi a ciki ba.
Bayan ya fito wankan ya shafe jikinsa da mai mai ƙamshi, ya saka normal kaya na shan iska sannan ya sauko. Samun ko ina ya yi fes, ya yi murmushin jin daɗi ganin har ta farka ta tsaftace wajen. Ta dafa makaroni da sos na sauran kazar da suka rage jiya, sai ɗan mango juice ɗinta shi ma ta yi ta aje shi akan dining, sannan ta koma ɗaki ta yi baccinta. Zuwa ya taso ta suka sako ƙasan tare, a natse suka zauna cin abinci, sai yake tambaya ta me yasa yau bata yi shayi ba, dan ya lura kamar tana son yin shayi. A nan ne yake fahimtar cewar kusan komai na abincin gidan ya ɗan ja baya, dan bayan rage kuɗin cefane da Naja take yi, ita kanta Wasimin har yanzu bata san cewa Naja tana kwashe kayan abincinsu tana kaiwa gidansu tana ɓoyewa ba. Tahir bai ce da ita komai ba har sai da suka kammala cin abincin. Yau ma haka ya taya ta ta tattare wajen, ta yi wanke-wanke, shi kuma ya taya ta da ɗauraya, don baya son tana taɓa ruwa sosai. Suna yi suna ‘yar hirarsu ta soyayya da abubuwan da za su je su siya a kasuwa. Bayan sun gama, Wasimi ta tsaftace kicin ɗin, suka dawo falo suka zauna, tana masa lissafin abubuwan da za a siya, shi kuma yana rubutawa, har da abin ma da take buƙata na koma makaranta. Bayan sallah azahar suka shirya, sun yi kyau. Shi ya saka sky blue half jumper da hula, ita kuma ta sako wata riga da zani na A-class Cote d'Ivoire, brown color. Ta saka baƙin gyale, hannunta sakale da nashi suka fito suka nufi babbar kasuwar garin. Yau Wasimi murna kamar za ta cije sama, don tun zuwan ta Kaduna shekaru 2 kenan, banda makaranta, gidan su Saib, asibiti da gidan su Naja ba ta taɓa zuwa ko ina ba. Tahir yana kallon yadda take ta zumuɗi har suka gama siyayyar kayan abinci. Bayan na ya kai ta supermarket wajen siyan kayan wanka da na buƙatun kanta. Shi ma ba a bar shi a baya ba, haka ya zage ya zaɓa ma kansa abubuwan amfanin shi. Ganin ita kaɗan take ɗauka, kuma ba ta da wayan sanin abu mai quality, ya sa ya dinga zaɓa mata wasu abubuwan. Shi ya siya mata atamfofi, takalma, abaya, jaka, mayafai, innerwears, turare da kayan kwalliya kala-kala. Su Wasimi fa baki ya ƙi rufuwa don murna, ji take kamar a wata duniya take. Gaba ɗaya ta ruɗe, fuskarta ta kasa ɓoye farin cikin da take ciki. Ganin yawan abubuwan da ya siya mata, wanda bata taɓa mafarkin samun irinsa ba a rayuwarta. Wannan zagaye-zagayen shopping da suka yi yau ba ƙaramar ɗaukar lokacin su yayi ba. Don fitarsu ba su dawo ba sai wajajen 5:30 na yamma. A cikinsu babu wanda bai gaji ba. Sai da suka yi magariba Tahir ya wanka ya je ya siyo masa abincin da za su ci, don baya son ya ƙara bata wahala yin wani girki. Washe gari tun bayan sallah asuba Wasima ta je ta nuna mishi godiyarta har idanunta na kawo ruwa. Shi ko ba ƙaramin daɗi ya ji a ransa ba da ta nuna masa ta yaba da abubuwan da ya siya mata. Daga nan suka fara shishshirya komai a wajen zamansa. Abin da bata sanya ake amfani da shi ba ya koya mata. Wasu kuma ya gaya mata amfaninsu da yadda za ta yi da su. Cikin lokaci ƙanƙani suka yi wata shakuwa ta ban mamaki. Kuma duk yadda Tahir yake sake mata fuska yana janta a jiki sosai, bai sa ta so ji a ranta za ta raina shi ba. A maimakon haka ma sai wata kima da daraja ya ƙara a idanta. Haka san da take mishi yanzu har ya fara rufe mata ido saboda kyautatawa shi a gare ta. Gaskiya Hausawa ne da suke cewa wai zuciya tana son mai kyautata mata. Daɗin daɗawa yadda ya sake kamar ba shi ba, yana tarairaya zuciyarta da zantukan soyayya da shauƙin da ya fi ƙarfin kunyarta. Hakan yasa take jin duk duniya babu mai ƙaunarta kamar sa, kamar yadda zuciyarta take masa soyayyar da babu adadi a yanzu. Duk wani yabo da girma da take ba Saif a da, sai ta ga kamar nashi ba komai ba ne da yadda ta ga Tahir yana mata koda bata tambaya ba. Sannan ya rage yawan fushi da nuna mata iko da mulkin nan nasa a kanta. Ya dawo mata kamar uwa, yaya, uba, kuma ƙawa. Yana jin tausayinta, yana nuna mata so da gata, haka yana bata shawara mai kyau, kuma yana hana ta yin duk wani abu da zai cutar da ita. Idan kuwa ta yi ba daidai ba, sai ya gyara mata ko kuma ya nuna mata rashin jin daɗinsa. Amma ba dai ya mata tsawa ko ya kai mata hannu ba. Lokaci guda Wasime ta susuce da soyayyar Tahir a zuciyarta da gangar jikinta. A ganinta duk mijin da ya ba matarsa damar ta a cikin gida da rayuwarsa, kamar ya share mata hanyar kasancewa da shi ne har abada. Da yawa wasu mazajen sukan kashe kansu ne a wajen matayensu ta hanyar nuna iyawa da mallaka da iko akan komai. Sai ga namiji da matarsa a gida, amma hatta da kayan miya shi zai tsara mata yadda za ta yi. Haka ma yadda za ta yi harkokin da ya shafi kulawa da shi, ba tare da ya bata ta baje ta basirar ba. Hakan kamar zalunci ne, a ce ka aje mata a gida, sannan ka ce komai kai za ka tsara mata ba tare da ka ji nata ra'ayin ba. Ko da ba za ka yi amfani da shawararta ba, jin ta bakinta yana da matuƙar muhimmanci kuma yana da tasiri wajen nuna mata cewa ita ba baiwa ba ce a gida, abokiyar zamanka ce kuma mahaɗin rayuwarka. Duba da kowace mace tana son a daraja ta, a kimanta ta. Mata halittar Allah ne, Da ba sa son ƙasƙanci ko a nuna masa tsantsan ra'ayi da mallaka a kan rayuwarsu. Duk da namiji shine shugaba mai zurfin tunani, ba shi ke nufin duk abin da yake yi a gidansa daidai ba ne. Haka ma wani babban kuskure ne saboda basira da tattalin zamantakewa aure sai mata. Don komai isa da iyawar namiji, mace ce gishirin rayuwarsa. To haka ma yake a wajen mata. Duk da nuna mulki da mallaka ba abu ne da ya yawa a fannin mata ba, amma duk macen da ta fiye nuna mijinta ita sarauniyar iyawa ce da ba da oda, to shakka babu ba za ta taɓa morar daɗin aurensu ba, balle ta ji daɗin zama da mijinta. Sannan duk mace mai nuna lallai sai kuma ya tafi akan tsarinta ba tare da ta kula da ra'ayin mijinta ba, to ta kaddara tana jawo gushewar soyayyarta ne da zubewar darajarta a zuciyar mijinta. To ga Wasime dai ta kasance cikin farin ciki da nuna godiyarta ga Allah a fili, da ya bata adalin miji mai fahimtar ta, wanda bata taɓa tsammanin zai kula ta ba ma, bare har ya zamo mata abin tunƙaho a rayuwarta kamar haka. Yau sai wajen ƙarfe 10 na safe suka samu karyawa, saboda aikin shirye-shiryen kayan da suka siyo jiya. Bayan sun kammala karyawa, taya ta ta tsaftace ko ina, gidan yayi fes yana fidda kamshi mai daɗi. Daga nan kowa ya nufi ɗakinsa domin yin wanka zuwa wajen Bilti. Don jiya da safe Tahir ya kira ta, ta sanar da shi inda za su same ta. Ƙarfe 11 daidai Wasime ta fito daga wanka, ƙirjinta ɗaure da sabon towel wanda ya tsaya iyaka cinyarta. Jikinta sai zuba ƙamshin sabulun wankan da Tahir ya siya mata yake. Zuciyarta ko a cike take da farin cikin ganin gaban madubinta cike da kayan kwalliya da kuma kayan shafe-shafe. Sai ta rasa inda za ta fara ɗora hannunta. Yau kusan minti 30 ta ɗauka tana shiryawa, sai kuma ta rasa wani irin kaya za ta saka a jikinta. Tana cikin wannan zulumin Tahir ya buɗe ƙofar ya shigo, fuskarsa ba yabo ba fallasa. Suna haɗa ido ta gaya mata wani mugun kyau cikin dressing ɗinsa na ƙananan kaya. Tsaye ta miƙe tana kallonsa tana ɗan murmushi, can kuma ta fara jin kishi. Ganin shi kyakkyawa, haɗaɗɗen namiji, mai aji, gashi fari tas, kalar da mata suke matuƙar bibiya da ƙauna. Ta dubi kanta ta ga har yanzu fa ita yarinya ce ƙarama, wadda bata ma gama girma ba, ga ta baƙa ba fara ba, ba ta da dogon suma da kyawu irin na haɗaɗɗun mata. Sai ta soma jin kamar ma dai yaudarar zuciyarta kawai take a kan shi. Har yanzu tana masa kallon yafi ƙarfinta, don ko a yanzu ma gani take kamar 'yan mata za su iya warwasan shi, sannan ita ba ta jin tana da wasu makaman da za ta iya karawa da su. Wannan tunani shi yasa gaba ɗaya farin cikinta ya gushe, ta shiga yanayin damuwa da sanyin jiki. Tahir ya ƙaraso da mamakin ganin har yanzu bata gama shiryawa ba. Ganin sauyi a fuskarta ya riƙo hannunta a hankali cikin kulawa. Ya ce, "Cutie, me ya faru? Me kike jira har yanzu baki shirya ba?" Fuskarta ta ɗauke da damuwa, ta sunkuya da kanta ƙasa ta yi shiru. Can kuma ta ɗago ta kalle shi ƙirjinta na bugawa, tana jin ba za ta iya fallasa masa abin da take ji a kansa ba. Sai kawai ta langabar da wuya tana basar da tambayar. A hankali ta ce, "Lafiya ta ƙalau, ban san kayan da zan saka ba ne, ko za ka taya ni zaɓa?" Hararta ya ce, "Ni kuma? To kuwa zan tafi in barki a nan in ba za ki nema da kanki ba." Sai ta ƙara riƙo shi, a dole ya taya ta zaɓa. Da kyar da drama ta amince ta saka jeans da top, sannan ta ɗora a bayar kimono a kai. Ta yi rolling ɗin ɗan kwalinta a kai, ta riƙo sabuwar jakarta ta Chanel, hannunta sakale da wani ɗan siririn agogon fata. Ta kuma tsaya akan wani sandal heels. Ita kanta sai ta ga ta canza, ta dawo ta kyakkyawa kalar 'yan gayu. Turaren flower bomb ya ɗauka ya fesa mata kaɗan, don baya so ta yi ƙamshin da zai ja hankalin wasu mazan har su ji suna son raɓarta. Tana ɗakin ya shiga ɗaukar su hoto. Ɗan abin da ya bata ƙwarin gwiwa kenan ta ji hankalinta ya kwanta, har ta riƙo hannun shi suka sauko ƙasa. A fannin Biltu kuwa ta rasa yadda za ta yi ta faɗa kawunta cewar su Tahir za su kawo mata ziyara yau. Sai da ta haɗa da neman alfarma da magiya a wajen matarsa, sannan ya bata izini a wulaƙance. Dan ya amince, amma tare da doka mai tsauri. A kan yau ce rana ta ƙarshe da za su zo masa gida, kuma kar su daɗe masa a gida. Tsabar babu ko kuɗin da za ta siya musu fiye wata ba ta da shi. Ba ta maganin ko sisi, dan kawunta ya karɓe komai nata, wai ba zai dinga ciyar da ita a banza ba. Ƙarfe 12 Biltu ta yi musu iso, Wasimi na hango da ta taho a guje suka rungume juna. Ita daidai sanda ta ga Biltu sai idanunta sun fidda hawaye. Biltu ta riƙo ta sosai tana murmushin ganinsa a tare, tana faɗin, "Ke da Allah, za ki ɓata kwalliyarki. Kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Shine za ki ɓata fuskarki da kuka? To ma sai in ce da Tahir ya mayar da ke, tunda ke sarkin kuka ce." A shagwaɓe ta goge hawayenta daidai sanda Tahir ya iso suka gaisa. Sai ta wuce da su cikin gidan, ta shimfiɗa musu tabarma a ƙasa suka zauna. Tahir na daga gefe, Wasime ko tana ƙwaƙume da Bilti. Duk hankalin Bilti baya jikinta, don ko ruwan da za ta ba su ma bata da shi. Gashi bata isa ta taɓa na gidan ba a hauta da zagi, a ce sai ta biya. Ita kuma bata son su Tahir su fahimci halin da take ciki. Sai dai ganinsa a cikin farin ciki da kwanciyar hankali ya sa ta ji daɗi sosai. Sai saka wa Tahir albarka take da ya kula da Wasime.
Dan sosai ta ga canjin hali da tarbiyya a wajenta, ga kyau da ta ƙara yi. Suna cikin hira kawun ya fito. Da wani matsiyacin kallo biyu su zai wuce, Tahir ya miƙe da sauri ya masa sallama. Ciki ciki ya amsa ya sa kai ya fita. Matarsa ce ma da ta zo ta tsaya a kansu da gatse take tambayar Bilti wai me yasa bata kawo musu ko ruwa ba. Bilti da ta san jin baki ne kawai, ta ce mata bata da kuɗin siyowa ne. Ba kunya ta hau Bilti da surutu a gabansu. Gaskiya Maimunatu kin zama munafuka. Shine ko na randa ba za ki ɗiba musu ba? Neman kawai ki jawa mutane magana? Ki sa a riƙa mana wani irin kallo kamar ba mu san darajar baƙo ba? Sai ta ja tsaki ta wuce ɗaki tana ta surutanta, amma babu wanda ya kula ta. Gaba ɗaya jikin Tahir sai ya sanyi. Wasime da ke riƙe da hannunta ta yi tsaki ta ce, ai mu ba mu ce mata za mu sha ruwa ba. Mu fa wajenki kawai muka zo, ta zo tana wani miki masifa. Shafa kanta Bilti ta yi fuskarta kamar za ta yi kuka tana murmushin da ya fi kuka ciwo. Ta ɗan kalli Tahir ta ce, Tahir, ku yi haƙuri ban ba ku ko ruwa ba. Bai ce komai ba, sai ma ya mata sassanyen murmushi. Sai da Wasime ta damu da za ta yi fitsari ne Tahir ya tambaye ta ko akwai matsala. Amma haka Bilti ta ɓoye mishi, ta nuna masa babu komai, sai dai ɗan abin da ba za a rasa ba na saɓanin yau da kullum. Don ta kauce wa maganar ma sai ta kawo masa maganar iyayensa. Ta tambaye shi ko ya yi waya da su. Ya ce mata ya neme su, amma duka layukansu ba sa shiga. Sannan ya bincika an ce masa ba sa ƙasar, amma bai san wace ƙasa suka je ba. Ita ma ta sanar da shi ta neme su, amma ba ta samun su. Dama damuwarta duk akan Wasime ne da ake ƙyale ta ita kaɗai a gida. Nan ya kwanta mata da hankali, ya ce ai ya kammala jarabawarsa yana hutu. Sannan yanzu Wasime ta iya abubuwa da yawa da kanta. Sosai ta yi masa nasiha kamar yadda uwa za ta yi ma ɗan cikinta, akan ya yi haƙuri da halin rayuwa. Sannan ta nuna masa jin daɗinta game da yadda ya amshi Wasime a rayuwarsa. Ranar ya sha albarka a wajenta ba na wasa ba. Matar kawo ko tsare Wasime ta yi a ciki tana ta mata tambayoyi. Sai dai Wasimin banda hararta babu abin da take. Can dai ta ɗauki kofin roba ta ɗebo mata ruwa a randa ta bata, wai ta je masa da shi su sha. Duk surutun Wasime bata ce da ita uffan ba. Ta amshe ruwan ta fito, sai ta samu ma har sun kammala tattaunawa. Yana mata bayani akan kayan ɗinkin Wasime da ya zo da shi za ta taimaka a ɗinka mata su kafin a buɗe makaranta ranar Monday. Bilti ta ce babu komai, ya je ya kawo kayan. Za ta iyaka bakin ƙoƙarinta ta ga an ɗinka. Tashi ya yi nufi wajen motarsa, ya buɗe gidan direba ya zauna. Ba su san me yake yi ba, don duk sun ɗauka ma waya yake, da yake ya ɗan daɗe a ciki. Nan Bilti ta sha labarurruka a bakin Wasime na yadda yayanta yake son ta da kuma irin siyayyar da ya mata. Duk wani labari sai da ta bata, har na rabuwarsu da Naja. Bilti ta daɗe ba ta yi dariya irin na yau ba. Nan ta fahimci Wasime ta fara son mijinta sosai, amma duk da haka babu abin da ya sanyaya mata rai, ya sa ta ji daɗi kamar yadda Tahir yake kula da ita. Kamar kullum, bayan ta kammala bata labarin haka ta ja mata kunne ta kuma gargaɗe ta, sannan ta ƙarfafa mata gwiwa akan ta ƙara yin ƙoƙari wajen yin biyayya da gyara halayyarta. Nasihar da ta mata na cewar kyan halin mutum ne yake sawa a so shi ba kyan fuska ba, ya daɗa wayar mata da kai akan yadda take ɗaukar kyan Tahir, har take ganin kamar ya wuce wa ajinta a aure. Suna cikin magana Tahir ya fito, suna kallon shi ya wuce bayan but ɗin ya ɗebo ledojin kaya. Buɗe ledar kayan ya a sace ya cusa wasu envelopes guda biyu, sannan ya kawo miƙa Bilti duka kayan, akan idan an gama ɗinkin za ta neme shi ya zo ya karɓa. Tana amsar kayan ya ce za su wuce, sai ya sa hannu a aljihu ya ɗauko walet ɗinsa ya buɗe, ya zari 5,000 daga ciki, ya bata a hannunta. Suka bar wajen cike da kewar junansu sosai. Tahir kenan, yaro mai halin manya. Anya Biltu ba za ta koma gidansu Tahir ba kuwa? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.